To ga kanin labaran duniyar. Ministan cikin gida na Jamhuriyar Nijar ya yi wata gagarumar ganawa da jakadiyar Amurka. Gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewa tana shirin samar da sansanin soji a tafkin Chadi. Shugabannin soji da ke mulki a Burkina Faso sun tsawaita matakan da suka ɗauka na sanya dokar ta ɓaci na shekara guda. To sai ku biyo mu don jin cikakkun labaran. Da fatan za ku rattaba mana subscribe da kuma danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu. Ministan cikin gida na Jamhuriyar Nijar Mohammed Toba ya gana da jakadiyar Amurka da ke Nijar Madam Kathleen Peace Gibbon a ofishinsa da ke ma'aikatar a babban birnin Yamai. A yayin wannan ganawa ta kud da kud, batutuwa da dama ne aka tattauna da suka shafi dangantaka tsakanin ƙasar ta Amurka da Jamhuriyar Nijar da kuma suka fi janyo hankali na manyan jami'an biyu. Dalilin haka, a lokacin wannan ganawa da jakadiyar ta Amurka a Jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa ƙasarta ta amince da yin Allah wadai da babban murya kan yarjejeniyar soja da ta hada da ta ƙasar Nijar da Amurka a wannan muhimmin fanni na batun tsaro. Haka kuma ta tabbatar da cewa ƙasarta za ta je ta dawo tare da wani sabon shiri da za a tattauna a kansa tare da ɓangaren Nijar domin tsaida manufofi tare kan sharɗan da suka shafi janyewar sojojin Amurka da ke cikin ƙasar. A wani fanni na daban, jami'ar diflomasiyar ta ƙasar Amurka ta ɗauki alwashi tare da jaddada aniyar ƙasarta wurin kasancewa har kullum tare da Jamhuriyar Nijar. Wannan kuma zai samu ne ta hanyar samar da ayyukan ci gaba ga al'umma da tuni ƙungiyar USAID ta ƙasar Amurka ke yi a Jamhuriyar ta Nijar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatar da cewa tana nan tana shirin samar da sansanin soji na musamman a yankin tafkin Chadi da zumar kyautata sha'anin tsaro a yankin. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ne ya bayyana haka a lokacin da ya gana da manema labarai a Abuja, babban birnin Najeriya. Jim kaɗan bayan kammala tattaunawa da shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu a fadarsa da ke Abujan. Ya ce samar da sansanin zai baiwa manoman yankin ƙwarin gwiwar komawa gonakinsu. Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce daga cikin manufofin samar da sansanin sojin sun hada da samar da cikakkiyar dama ga manoma wurin noma abinci a yankin wanda rashin tsaro ya taba a baya. Ya ce gwamnati tana ƙoƙari wurin farfaɗo da shirin noman rani na yankin kudancin Chadi da kuma na Yawuri da ke arewacin Borno sakamakon ingantuwar tsaro a jihar ta Borno. Yin hakan kuma, kamar yadda ya ce, zai taimaka wurin samar da wadataccen abinci a Najeriya har da makwabtan ƙasashe. Gwamnan na jihar Borno har ila yau ya ce sun tattauna da shugaban ƙasa a game da batun ɗebo 'yan Najeriya da ke gudun hijira a ƙasashen Kamaru, Chadi da kuma Jamhuriyar Nijar, wanda a baya aka fara kwaso su amma kuma aka dakatar saboda yanayin damuna da kuma babban zaɓen ƙasar da ya gudana. Gwamnan ya sanar da cewa ya zuwa yanzu sama da mutane 'yan gudun hijira 100,000 ne aka kwaso zuwa Borno cikin shekaru 6 zuwa 7 da suka gabata a ƙasashe makwabta. Hukumar zaɓen ƙasar Afirka ta Kudu ta ce an hana tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma tsayawa takara a babban zaɓen ƙasar da za a yi a watan Mayu. Ana dai kallon goyon bayan da Zuma ke nunawa na sabuwar jam'iyyar MK a matsayin wata barazana ga jam'iyyar ANC mai mulkin ƙasar. Jam'iyyar ANC dai ta dakatar da tsohon shugaban wanda ya yi mulki daga shekarar 2009 zuwa 2018. Sunansa ne na farko a jerin 'yan takarar da jam'iyyar MK ta fitar, amma hukumar IEC ta samu rashin amincewa da yiwuwar zama ɗan majalisar tarayya. Zuma dai ya samu hukuncin ɗaurin watanni 15 a shekarar 2021 bisa laifin wulaƙanta kotu, kuma kundin tsarin mulkin ƙasar ya ce duk wanda aka yanke masa hukuncin ɗaurin fiye da watanni 12 ba zai cancanci tsayawa takara ba. A karan farko tun bayan da aka fara mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1994, yawan ƙuri'un jam'iyyar ANC na iya faɗuwa ƙasa da kashi 50 cikin 100, kamar yadda ƙuri'un jin ra'ayoyin jama'a da dama suka nuna. Ana ganin jam'iyyar MK tana da farin jini a yankin KwaZulu Natal inda aka haifi Zuma. Kamfanin Google ya ce ya toshe tallace-tallace sama da biliyan 5 tare da dakatar da wasu asusun kimanin miliyan 13 saboda saba dokarsa da manufofinsa. Katafaren kamfanin ya kuma bayyana haka a wata sanarwa a ranar Laraba da cewa ya cire tallace-tallace daga shafuka sama da biliyan 2 da miliyan 100. Kamfanin ya ce biliyoyin mutane a dukkanin duniya sun dogara da kamfanin Google don samar da bayanai masu dacewa da aminci Gami da tallace-tallace, shi yasa suke da dubban mutane da ke aiki ba dare ba rana don kiyaye yanayin talla a intanet. Kamfanin ya ce a yau sun fitar da rahoton tsaro na talla na shekara-shekara don sanar da ci gaba da suka samu wurin aiwatar da manufofin masu tallace-tallace da masu wallafawa da kuma ɗaukar alhakin aikinsu na kiyaye bayanan masu amfani da intanet. A shekarar 2023 Google ya ce aikin damfara da zamba ya ƙaru. Shugabannin soji da ke mulki a Burkina Faso sun tsawaita matakan da suka ɗauka na sanya dokar ta ɓaci a shekara guda a yaƙin da suke yi na ganin an murƙushe masu ikirarin jihadi a ƙasar. Dokar soji ta ce duk wanda ya haura shekara 18 kuma ba shi da wata tawaya a halittarsa zai iya shiga aikin soja. Ta ce duk da sanin 'yanci da haƙƙin 'yan ƙasar, amma za a iya sanya su cikin aikin domin tabbatar da tsaron ƙasa. Masu aiko da rahotanni sun ce an riƙa samun bayanai na yadda ake tilasta musu adawa da gwamnatin sojin Burkina Faso ta hanyar shiga aikin soji don yaƙi da masu ikirarin jihadi, wasu kuma aka riƙa sace su. Da fatan za ku rattaba mana subscribe da kuma danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu.